Buba Galadima ya yi iƙirarin cewa wasu daga cikin ministoci da hadiman da Bola Tinubu ya naɗa abin duniya kawai suka tasa a gaba. Jigon na jam'iyyar NNPP ya ce maimakon su mai da hankali wajen gina ƙasa, tunaninsu ya karkata ne kan yadda za su cika aljihunsu da abin duniya. Buba ya koka kan ayyukan da gwamnati mai ci a shekara ɗaya, inda ya nuna cewa ya yi tsammanin shugaban ƙasar zai taɓuka abin kirki. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jigon jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya ce wasu daga cikin muƙarraban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aljihunsu kawai suka sani maimakon gina ƙasa. Galadima ya bayyana cewa lokaci ya yi da masu riƙe da muƙaman siyasa za su sauya tunaninsu daga abin duniya, kishin ƙasa ya zama shine abu na farko. Buba Galadima ya yi wannan furuci ne da yake jawabi a shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels a ranar Juma'a. Buba Galadima ya soki wasu muƙarraban Tinubu. Wasu daga cikin waɗanda aka naɗa a muƙamai a wannan gwamnatin aljihunsu kawai suka sani, ba sa tunanin yi wa ƙasa hidima. Babu wanda ke kishin gina ƙasa sai dai kishin aljihu. Ya kamata ku san cewa shi shugaban abin misali ne, in ji Galadima. Jigon na NNPP ya ba da misali da ci gaban ƙasar Indiya da ta samu, yana mai cewa ƙasar wadda ke kudancin Asiya ta mai da hankali ne kan kimiyya da fasahar sadarwa. Duk kuɗaɗen da 'yan Indiya da ke ƙasashen waje suka turo ƙasar suka bunƙasa ɓangaren fasaha da kimiyyar lafiya. A yau Indiya ke jagorantar kaso 75 na duniya. Ya kamata a faɗa masa shugaban ƙasa Bola Tinubu cewa wasu daga cikin waɗanda ya naɗa kishin aljihunsu kawai suke yi, ba su damu da yi wa ƙasa aiki ba.